إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan dare na Asabar, wunin Juma'a, 1 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 31 miladiya shekara 2025. Muna yi wa Allah godiya bisa ni'imomi da ya mana su, mafi girma ni'imar musulunci. Allah ta'ala ya samu mutu muna musulmai. Sa'annan kuma ya ɗaura mu a tafarki na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ta'ala ya samu mutu muna bin sunnar Annabi sallama. Muna kuma yi masa godiya bisa ga ƙarin lafiya da yake bayarwa mashi malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya akan wanda ya bashi, kuma Allah ta'ala ya sa al'ummar musulmai su ci gaba da amfanuwa da irin alkhairan da Allah ta'ala azurta shi da shi na ilimi. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a sabuwar sura, Suratul Asr, wacce sura ce ka iya cewa ƙur'ani ita ce mafi ƙanƙanta ta ɓangaren adadin ayoyi, amma kuma sura ce mai girma sakamakon saƙon da take ɗauke da shi. Kafin mu shiga, abu ne da aka riga aka sani, duk lokacin da aka ga abin da ya shafi almunkari, to kamata ya dinga hazzara mutane a kayi, kuma wannan wazifa ce ta malamai. To amma a lokacin da malamai misali wasu suke yi, sai ya zamanto aka samu wasu kuma daga cikin ɗalibai suna ƙoƙarin su kashe musu ƙarfin gwiwa, to ba za a bar malamai kuma da wasu ɗalibai waɗanda ake ganin cewa kamar ana sauraron su su ci gaba da dakushe irin wannan saƙo mai amfani da su waɗannan malamai masu tsoron Allah suke isarwa ba. A lokacin da malami ya zama na shi kaɗai ne, ko kuma suka zama na ba su da yawa waɗanda suke isar da saƙon Allah na gaskiya, to sai a ɗauka cewa kamar ƙaryar ita ce take sama da gaskiya. Kuma yana daga cikin hikima ta sanya malami ya zamanto yana da ɗalibai, kamar yadda Allah ya sanya annabawa suna da hawariyawa da sahabbai, ba don komai ba sai don su ƙarfafe su, su taimaka musu, su dafa musu ta ɓangaren da'awa. In aka ce malami shi kaɗai zai ringa yin abu kullum, zai iya gajiyawa har ma ya fara ganin cewa to kamar an bashi shi kaɗai. Kuma in mun koma ayoyin Alƙur'ani ko da Suratul Saffi, da mu samu haka, da mu samu irin wannan magana da Allah subhanahu wa ta'ala yi a lokacin da annabawa suke nuna cewa suna buƙatan wanda za su dafa musu. Ko? Yawa. Wanda Annabi Isa yake tambaya suke ba shi amsa. Me arama? Man ansari ila Allah. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Ko? Don haka yana nuna cewa lallai ana buƙatan a samu mataimaka ko ta ɓangaren annabawa. Hakanan ana so a samu mataimaka ta ɓangaren magadan annabawan. Hikima da ke ciki, in waɗanda suke ƙasa suna taimaka masu malaman, to malaman sai su shigaltu da wajen bahasi, su samu su yi bincike, Su tunkari masail wanda suke mai girma, ƙananun matsaloli sai ya zamanto masu dafa musu suna taimaka musu, su kuma suna ɗaura su akan tafarki. To wannan yana daga cikin hikima. Abinda duk nake so na yi magana a kai shine abinda dai ake ta magana a kai, shine akan wannan Quranic Convention ɗin. Har yanzu ana ta kai ba a fasa ba, wanda suka shirya abin ba su fasa ba cewa lallai sai sun yi, wanda suke ganin cewa kuma ba daidai ba ne su ma kuma bai kamata su fasa ba, su ci gaba da har sai sun ga ran da aka yi abin. To sai kuma su ci gaba da wa'azi, su ci gaba da nuna munin abin da aka yi, domin tabbas in kana da alƙalamin rubutawa ka rubuta, in aka yi wannan abin akwai abubuwan da za su biyo baya munana, domin ba a taɓa saba ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa son zuciya a lokacin da aka ce wanda su ya kamata su hana abin kuma su suke yi ba, sai jaraba ta biyo baya. Wannan ka'ida ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
جزاكم الله خيرا. فليحذر الذين يخالفون عن أمره. Masu saba ma uban tsoron, masu saba ma umarnin ubangijinsu su yi taka tsantsan, su ji tsoro an tusibahum fitna, kada fa fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta same su. In dai har da a saba ma umarninsa, umarnin Allah subhanahu wa ta'ala ko umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai fa fitina ta zo. Kuma Allah ya gaya mana duk abin da kuka ga ya same ku na mummuna, to hannayenku su suka ja muku. Fa bima kasabat aydikum, hannayenku su suka ja muku. To tabbas bayan da za a fake da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi, a yi wani barna ko a yi wata barna da wannan abu kuma Allah ya ƙyale. In ka dubi hadithin da ya zo yake magana akan abin da ya shafi Ƙur'ani, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, daga nan zaka fahimci an ba mu Ƙur'ani wani daraja. Ba wasu mutane da za su taru a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah. Me yasa Allah bai bashi a sake kawai ce ko ina ba? Ana so a gaya maka wani littafi ne mai tsarki mai girma da ba a so a yi wasa da shi, shi yasa aka ce min buyutillah. Kuma buyutillah ɗin nan kowa ya sani shine masajidu, masajiduhu su ne masallatayyansa. Suka ƙara kamar yadda wasu malamai suke ƙarawa da makaranti na karantar da addinin musulunci da gurare da ake karantar da ilimi. Amma ka ji baka ji stadium ya shigo ciki ba. Ya da ayi ka ce wajen wasa ka ce za ka je karanta littafin Allah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce maka fi baitin min buyutillah. Allah sai ya zaɓar ma mafificin littafi mafificin guri. Ba littafin da yake Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce a karanta shi a mafificin guri, mafi soyuwan guri, a habbul biladi ilallah masajiduha, inda Allah ya fi so shine masallatayya. To shi yasa Allah ya zaɓar da mafi soyuwan guri a wajensa ma mafi soyuwan littafinsa. Ƙur'ani ya fi dukkanin littattafan nan daraja a wajen Allah subhanahu wataala, ta cewa shi ya saukar da su. Bai yadda a karanta su a ko'ina ba sai a cikin bait min buyutillah, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah. Amma yanzu an ce za a kai ƙur'anin wani waje, stadium, a karanta shi, wanda wannan stadium ɗin duk wani nau'i wajen ya fi shahara ma da ayyukan da ba na addini ba. Inda a yi aikin addini a wajen, to bai wuce ka samu sai an yi aikin da ba na addini ba huɗu kafin a yi na addini guda ɗaya zaman na biyar. Kuma a wajen za a je a ce za a karanta shi. Har yanzu a kuma kullum tambayoyi muke yi. Tambaya ta farko, in har ƙur'anin ibada, karanta ƙur'ani ibada ne, in har ibada ne, To dan Allah, me yasa za a yi wasa da abin da yake ibada? Ba za a aiwatar da shi a yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi cewa a karanta shi ba, a karanta shi, a yi tadabburin ma'anan ayoyinsa, a yi aiki da shi ba? Akwai buƙatan a tattaro jama'a daga jihohin Najeriya a je a tara su a Abuja a karanta Alƙur'ani? Yanzu akwai wannan buƙatar a lokacin da yunwa take cin mutane, a lokacin da ake kashe mutane, ake halakar da mutane, a lokacin da malamai suke ta wa'azi, wanda suke ƙoƙarin faɗin gaskiyan ana zagin su, ana hantaran su, ana ɗaure su a kurkuku, ana koran su. A wannan lokacin ake da buƙatan a cira tara mutane a je a karanta Alƙur'ani a wani fili na wasanni? Babu hikima. Mu ba mu ga hikimar karanta Alƙur'ani a yanzu a tattaro mutane ba. Saboda me? Ƙur'anin tuntuni ana karanta shi. Da ba a karanta shi sai a ce to saboda ba a karanta shi mutane sun ƙaurace ma karatunsa, shi yasa yanzu ake so a shajja'a su. To ana karanta Alƙur'ani, ana karanta Alƙur'ani, kowa ya sani ana karanta Alƙur'ani. In kuma an ce daga cikin dalilin karanta shi saboda a samu haɗin kai ne, don Allah daman ƙur'anin shi ya raba kan, bare a ce yanzu shi ake so ya haɗa kai? Son zuciya da ɓangarori da ƙungiyoyi su suka raba kan musulmi. Yau inda an haɗo daga tafiyan da aka faro tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ba mu ƙa'ida: na hore ku da bin sunnata da bin sunnan khalifofi na shiryayyu, babu saɓani da a samu. Amma a lokacin da ka ga an zo an samu rarraba, to kai ka san cewa son zuciya ne shigo. Kuma saboda a gaya maka rarraban na son zuciya ne, shi yasa Annabi ya ce al'ummarsa za ta rarrabu gida 73, 72 duk suna wuta. Da Allah sai ka ce duk wannan 'yan taron su ne wannan ɗayan, to ina sauran 72 da a samu su? In dai ɗan Shi'a da ɗan ƙur'ani yuna da ɗan ɗariƙan faira su ma suna cikin kaso ɗayan 'yan aljannan nan, to sauran 72 a ina da samu su? Haka ne wasu kullu hafin nar, duk suna wuta, sai wanda kawai suke kan tafarkin da nake kai ni da sahabbaina. Da haka rarraba son zuciya shi jawo rarraba, ba ƙur'ani ba ne rarraba su. Ƙur'ani kan ma shi kan ma ai a nan ne ma ya haɗa su, shi daman bai raba su ba, bari a ce to yanzu shi ne zai zo ya haɗa su. Abin da zai haɗa su shine kowa ya ajiye son zuciyarsa da ƙungiyarsa, su yi riko da littafin Allah, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah kada ku rarraba. Da haka karanta Alƙur'ani ba shi zai haɗa mutane ba, kuma ma a ɗauka ma to karanta Alƙur'anin ma zai haɗa mutane. Inda suka har haɗo waɗannan ƙungiyoyin kafin yau a Najeriya, kafin yau a Najeriya ba a yi musulunci wanda aka samu ƙasashen da suna da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu, musamman ma 'yan faira da 'yan ƙur'aniyuna, ba a yi su ba ne a baya? Duk Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ba da labarinsu, dukkansu Annabi ya ba da labarinsu, hatta 'yan ƙur'aniyuna Annabi ya ba da labarinsu. Ya ce mutum ne kawai da zai ci tuwansa, ya sha ruwansa, ya kwanta a filo, ya tashi ya ce muku ba in abu bai zuwa ƙur'ani ba, ba ruwanku da shi. Ba su ba ne 'yan ƙur'aniyuna? Haka nan Salama ya faɗa, ya ce kawai mutum da ya ci abinci, ya sha abin sha, ya ƙoshi, kawai tashi ya ce muku abin da kuka sama ƙur'ani ku yi aiki da shi, abin da ba yi ƙur'ani kar ba ruwanku da shi. Su me suke faɗa yanzu? To waye faɗi wannan maganan? Kaga ashe kenan fa tuntuni suna nan, ko kuma ko da a zamanin sanda a zo a same su, ta zo a same su. Sa'an nan ya sake cewa kada ku zagi sahabbaina, domin da ɗayanku zai ci yadda gwargwadon zinare na dutse, na dutsen Hudu, a ce ka samu kaman dutsen Hudu zallan zinare ka ciyar, bai kai rabin mudun ɗayansu ballantana mudu ɗayansu.
Kenan ya gaya maka cewa akwai da zo zagi sahabbai, ko ba haka bane? Akwai da zo zagi sahabbai. Ya sake ce maka kada ku yadda ku riƙi kabari na wajen taro, wajen idi. Kada wani ya bauta ma kabari na. Ba haka bane? Kada ku mai da kabari na ya zamanto wajen bauta. Ya gaya maka akwai masu bautan kabari. Duk wannan an ce maka Allah bai sanar da shi bane? Kenan babu su? Tun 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 tuni akwai su, kuma da su zo. Tamma magabata da suka zo a zamanin su sun ce a tara karanta Alƙur'ani kawai shine zai haɗa kan ɗan ahlus sunna da ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan izala da ɗan ƙur'aniyuna. Su magabata sun yi haka ko an fi sanin maslaha ne? Ba wanda ya fi magabata sanin maslaha na abin da zai haɗa al'umma, babu shi. Wallahi sun fi mu son haɗuwan al'umman nan. Yasa Imam Malik, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa wallahi ba abin da zai gyara al'umman nan na yau sai abin da ya gyara na farko. Me ya gyara na farko? Bin littafin Allah, bin sunnan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma duk in ka koma ga maganar magabata, cewa suke ba daidai ba ne ka ringa zama da ɗan bid'a. In ka zauna ɗan bid'a, sai a lokacin da zaka masa wa'azi. Yanzu wannan wa'azi da jiya musu? Ba wa'azi da a musu ba, ba wa'azi da a musu ba. Babu maslaha na kusa ko na nesa da zai sa a tattaru a tafi Abuja a karanta Alƙur'ani kawai. Ana karatun Alƙur'ani dama tun kafin a gina stadium ɗin, ana karanta Alƙur'ani. Da haka mu har yanzu tambayan da muke yi kenan: shin magabata a zamaninsu babu waɗannan ƙungiyoyin ne? Babu wannan rabe-raben ne? In akwai su, sun yi haka, sun tara mutane a stadium kuma a Abuja? In ma albarkan Alƙur'anin ake nema, me yasa ba za ku je Zamfara ko Sokoto ko Niger ko Katsina ko Maiduguri ku je ku karanta ba? Ba nan ne ake ta zubar da jinanan bayan Allah ba? Sai guraren da mutanen da wani in shiga gidansa ba za ka san ma yana nan ba, kuma a rasa inda da aka yi abin. Sai me yasa ba za a je Central Mosque ba? In ma wai za a yi, sai a je stadium. Watan mutanen nan wallahi su suna ganin abin da za su yi daidai ne. Wallahi tallahi ba daidai ba ne. Wallahi tallahi bidi'a ce. Saboda karanta Alƙur'ani ibada ce, baka buƙatan a ce maka wai da a yi don ibada. Daman already ibada ce. Karatun Ƙur'ani ibada ne, baka buƙatan sai an gaya maka. Haka duk wanda kaga har yanzu yana dogewa shi yayi, sai yayi, ya je yayi, amma ya sani bid'a zai yi. Kuma baka da bakin da zaka zo ka ce wani wai dan yayi maulidi ko dan yayi taron yasi ko waye, ka zo ka ce masa wai shi dan bid'a ne. Wallahi baka da wannan bakin. Yawwa, ka'ida kawai shine abin da yake babu shi addini kada a kawo shi. Shine at-tawaqquf. A gaya mana wata maslaha da a samu in an karanta Alƙur'ani Abuja, in banda mafsada, wace maslaha da a samu? Haka shugabanni, ku dai tuna abin da ya faru zamanin Abacha. In kuka bari aka ja kai wannan karatun, aka zo aka yi ta samun wasu bala'i, kuna mutuwa ku da iyalanku, kuka zo wa garzar cewa to ku tuhumi waɗannan mutanen. Don Allah ba a masa wasa, ba a masa isgilanci da littafinsa. Wallahi, wallahi kada wani dai ce zai wasa da littafin Allah. Duk wani abin da za ka kawo, ka kawo mana dalili daga magabata. In ba aya ba hadisi, ka ce zamanin wane sun haɗa, sun tattaro wannan ƙungiyoyin an haɗa, kuma da aka karanta ɗan shi'a ya sauka daga shi'arsa, ɗan ɗariƙa ya bar ɗariƙancinsa, ya bar riƙan Salatul Fatihi a matsayin abace wacce take da ƙima sama da salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ɗan ƙur'ani ne ya yarda cewa ƙur'anin ma bai zo hannunsa ba sai ta hanyar hadisai. Duk wannan in da a same su to shikenan, amma matuƙar ba za a same su ba, kawai a karanta Alƙur'ani a watse. Dama ana karantawa, ba ku zo da wani sabon abu ba. Yawa, kun maimaita abin da dama aka san shi ne. To me fa'ida wannan kuɗin? A je tsangayun, a je a dinga ba su salari kawai.
Kullum abin da muke faɗa kenan, kuma mun ringa faɗa kenan. Yawa, alaramman da yake zaune shekaransa 40, 50, 30 yana karantar da littafin Allah nan, har yanzu baya jin alert. Sai wasu ne kawai da ba su aikin komai su suke jin alert. A je a sa mai salari. Alarammomin nan wanda suke islamiyu, sallar su bai wuce 5,000, 7,000, 10,000. A je a samu salari, su ringa ɗaukar salari, a karantar da mutane alƙur'anin, ka sha mamaki, ka ga yadda albarka zai mamaye. Amma ku je Abuja kuma, yadda hanyar Abuja nan ba yake, ku je ku sa a kama mutane a shiga da su jeji, a zo kuɗin ma da dai raba ɗin shi za a nemo a zo a fanso mutum. A je watan abubuwan suna da yawa, babu ma maslaha a cikin wannan abun, ba maslaha. Kuma abin da ya tabbata, an sa abu kuma ka sake suna.
Ko don sadda zari'a ma da ya kamata su daga wannan ko don sadda.
An sa suna aka sake sunan, wai an nemi shawarin masana aka sake sunan. Suna yana canza abu ne? Wallahi abun lura shine hakikanin abun, ba sunan da aka sauya masa ba. Ƙur'anin nan ibada ne, duk sunan da aka canza masa bai tashi a ibada ba. To ba a wasa da ibada. Ibada sai an ce ka yi, ƙa'idan kenan. Waye ce ku yi? In kuma kuna ganin maslaha ne, kun fi zamanin magabata sanin maslaha. In ba ku yi ba, to ku ba misali kawai, ku ce gashi nan lokacin da su ma suka tara a karanta alƙur'ani. Shi kenan fa, abin da muke nema kenan. Ba za ku zo ku ƙirƙiro wani abu kawai ku zo ku ce wai shi ne kuma za a yi. Wai kuma abin da muke jin tsoro a fakaice, mutanen nan suna so su mai da malamanmu an ahli sunna tamkar mutane malaman 'yan ɗariƙo ne, ba sa kuskure. Kawai saƙon kenan. Wai in aka ce maka malam wane ya ce, to haramun ne ma ka yi magana. Su yanzu fa wannan magana da muke a wurin su ba mu ba ma musulmai ba ne a wajen su wasu. In kuma sun ɗauke musulmai, to sun ɗauke marasa kunya ne, sun ɗauke mu ma ban ma san addini ba. Saboda me? Malam wane ne fa ya ce, malam wane ne fa ya ce. To Imam Malik ya ce kowa yana kuskure, kamar da Annabi sallallahu ya faɗa, ya ce ina yin daidai, ina kuskure. Kuma duk sun ce kada bisa kan kuskure, kuma duk an samu kurakuransu. Oke, na malam wane ne kawai shi baya kuskure. Suna so su mai da mutane kawai shehunan ɗariƙa. Kawai bambanci kawai waɗancan kawai don su zakara su ta yi cara. Amma da ba da ka ba, wallahi wallahi abin da zaki same da malaman ahlus sunna, wala ana same da su ne tamkar shehunan ɗariƙo, ta yanda in sun faɗi magana ba aya ba hadisi. Yanzu tun da aka fara dambar wannan, kaji wani malami da ya zo ya kawo maka aya ko hadisi ko maganan magabaci da ya supporting wannan taron? Sai dai fa a yi ta wasu da barbaru, a yi ta wasu da barbaru kawai, a yi ta dabara. Ku fasa mana, ku ba da shawari, wannan kuɗin ku cire da za ku cire a kashe, akwai inda aka fi bukatansu. Wallahi akwai inda aka fi bukatansu. Wallahi azim, wannan kuɗin da ku je ku samu malaman islamiyyu da arammomi na tsangayu, mutum ya ji daɗi ya ce Allah ya saka da alkhairi, gwamnatin kuma ta samu fita wallahi. Da aka da ku bari waɗannan je su jaza muku, je su yi bid'a, su ɓata ma Allah, su fusata Allah, Allah kuma ya ɗau fansa. Wallahi in Allah tashi ɗaukan fansa, kowa sai ya ji jiki. Wallahi kada wani karatun malami ya yaudare ka a lokacin da bai ka maka aya ko hadisi ko fahimtar magabata ba. A yau kawai zai ce maka wai abin kuma a yi shi ba maslaha. A gaya mana maslahan da ke ciki kawai. In haɗin kai ne, duk wa'azin da aka yi nan bai haɗa kan ba. Karatun Ƙur'ani na rana ɗaya shi da haɗa kai? Duk wa'azin da ake yi, a yi karantarwa sau biyar, masu zagi su yi, masu sharri su yi, malamin da ke karantar da addinin ya haƙura da duk abin da yake so, amma an kama shi. Duk wannan ba shi ne mai amfani ba. Ana yi, ana cikin karantarwan ka ga wani ya zo ya musulunta. Ana cikin karantarwa ka ga wani ya zo ya musulunta, wani ya bugo waya ya bar tafiyarsa da yake abin nan ta banza. Duk wannan bai isa ba sai an jan karanta alƙur'ani. Mu dai muna faɗa, in kuka buɗe ƙofar bid'a, to wallahi Fa alaihi wizruha wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Laifin yana kan wanda ya kirkiro da ma wanda ya yi koyi da wannan laifin. Wallahi duk sai kun ɗau wannan akan wuyanku. Amma wallahi ba za mu taɓa supporting wannan Quranic abin ɗin ba. Wallahi bid'a sunanta bid'a. Wallahi mummunar bid'a ma ana so a fake da Qur'anin Allah ai bid'a. Wallahi babu hikima. Kawai a gaya mana hikimar. Yadda aka samu a magabata an tara mutane an yi karatu da Qur'ani, an samu wannan abubuwan da kuka ambato din. Kawai mu abin da muke buƙata kenan. Yawa. Amma ba haka ba kan wallahi ba za mu taɓa barin magana ba. Mu dinga yi kenan har ran da za ku yi, har kuma bayan da za ku yi, sai mun ci gaba da magana insha Allahu. Wanda suke yi kada su gajiya. Wallahi malaman da suke yi, mu dai ba malamai ba ne, amma wallahi muna jin maganganun malaman da suke yi. Wallahi kada maganganun waɗannan yaran da kuma su maganganun su ya sa a fasa. Kada a fasa. Ai gashi nan ba cewa suke yi mimbarin malamin mu shine mimbarin zagi da waye da waye ba. Su yanzu a ɗan kwanakin nan sun yi zagin da duk aka yi a tun daga buɗe mimbarin nan har zuwa yau, in ma an yi zagin, duk sun yi munanan zagi. Sai su ce a'a, malamin baya mutunta mutane, baya mutunta masu shekaru. To ko haramun ne zauna a Najeriya? Abinda baka da aya, baka da hadisi, baka da aikin magabata, amma abinda malami yake magana a kai, hoto haramun ne, ya ce hoto haramun ne, ka zo ka ce shi kaza ne. Ya zo ya ce kun yi taron kaza kaza, kun zo kun ce a'a, neman followers yake yi. To yanzu wannan majalisin inda dakta na karatu sai ya nemi followers. Yanzu akwai karatun da a lokacin da yake ko huɗu ba daga mutane suna bibiya kamar nasu a cikin waɗannan malaman. To kuma wani followers zai nema? Followers kan Allah ya riga ya bashi. Kuma duk kafin ku zo ku fara cewa wai yana sa wai riga ɗaya, kafin ku fara istimta'i da wannan kuɗin a koma asalin ku, ai shi har yanzu bai da wata ƙungiya da za a ce shine shugabanta, wanda kuma tana zama kowane kaza, tana da rassa, tana da waye, halal ɗinsa yake ci. To lokacin da kuke wancan stage ɗin ba ku kai shi kuɗi ba wallahi. Inda da cire wasu yama-yama, wallahi a yanzu aka yafi kuɗi. Da haka kawai maganganu da surutu kawai suke yi na cin mutunci. Duk zagin da kuka yi nan mun ji, kun ta zagin tsofi, kuna cewa da mu ne muke zagin, malamin ke zagin tsofi, kuma kun kama tsofi kun ce musu 'yan ta'adda. Kuma ba ma nan ba, har da ma taɓa mutunci na shakhsiya ma. A ina aka taɓa goranta ma mutum addini don bai iya turanci ba ko bai iya larabci ba? Don Allah a da ka samu wannan musulunci? Wajibi ne ka iya turanci? Wajibi ne ka iya larabci? Turanci da larabci ba yare ba ne? A zo ana ta goranta wa mutane. Wallahi haka Allah yake. Duk abin da ka wai laifi shu'umi, duk abin da ka zargi wanda shi, sai Allah ya jarabe ka da shi. Wallahi in ka ga mutum yayi wani abu ka zo ka ce da ka aibanta shi, sai Allah ya jarabe ka. Haka in kun ce wai shi ai zage yake, baya ganin mutuncin mutane, ko kun mutunta manya ai. A wajen ku da mai kwaikwayo na mutunta manya, na ce manya 'yan ta'adda. Haka har gaban gobe Quranic Convention bid'a ne, saboda ibada ne za a yi, domin karatun Alƙur'ani ibada ne. To tunda ibada ne ko in magabata ba su yi ba, ka zo ka ce da ka yi yau, sai ka kawo mana dalili. In babu dalili, ko mutum karatunsa ya taɓa ina ne, in ya faɗa mu a wajen mu bid'a ne. Kawai wannan shine, har sai an kawo dalili. Ana kawo dalili kuma an sallama. Allah ya ci gaba da tsare mana imanin mu. Alaikum salam. Malam ina Aliyu dai, kada ka ce malam.
Na kamar abin da ya shafi wayannan abubuwa guda biyu. Da shi wannan taron da za a yi da maulidi. Kusan duk abun da ya fara farar da su shugabanni ne.
Shugabanni ne.
Tunda maulidi ma ai asalinta sarkin gargajiya ne ya fara.
Sosai.
To kaga wannan ma kuma sai wani
Sarkin gargajiyan ma na bid'a.
Eh. To gashi wannan ma kuma shi ma jami'in gwamnati ne.
Jami'i.
Fara kirkiro musu abu.
Ka gani?
To kaga kenan kusan duka abu ɗaya ne kenan.
Ai malam, duk abin da aka ce maka babu shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ƙarni na farkon nan ba su yi shi ba, ƙarni na biyu ba su yi shi ba, ƙarni na uku ba su yi shi ba, 'yan baya-baya masu tsoron Allah nan ba su yi shi ba, to ka guje shi dukkansa, bai da kyau. Kawai bai da kyau. Shedan ne kawai, zukhrufal qawli ghururan, an ƙawata zance ne kawai don a yaudari mutane. Amma duk wannan fasaha da nisan tunani magabata duk sun fi na yanzu. Kuma duk wanda suka ƙirƙiri wannan abun, don girman Allah, banda wanda ake cewa sun yi supporting, wanda suka ƙirƙiro, waye ne ya shahara cewa malami ne, masani ne na addinin musuluncin da ya kai mai ba da fatawa? Ba dai kawai duk wa'azi ba ne. A cikin ma wani wanda ma ke masa radda yake cewa bai wasu su ma ba su da ma majalisi na karantarwa. Nan fa tun kafin mu gama wayo ake karantarwa a nan majalisin, kuma har yanzu ba a bari ba. Shekara 30 da wani abu ana karantar da addini a nan gurin. Amma shi ɗaya da ya zo ma ke masa da yake cewa tafsirin ma akwai masallacin da ya je sau ɗaya ya tafi. Ma dama ibada ne, to ba zai tashi a ibada ba, ba a canza mutu suna. Wannan shi ne kawai. Haka muna roƙon Allah, wannan abu in har ba alheri ba ne, Allah ya tarwatsa abin nan, Allah saka da a yi shi. Allah ya karkato hankulan wanda za su ce da dukiyar su fahimci akwai abin da aka fi buƙata ba wannan ba ne, su zo a yi abin da aka fi buƙata don a faranta ma bayin Allah rai. Allah ka magana kake. Alaikum salam. Amin. Allah ya masa rahama Malam Jafar da Malam Albani da sauran malaman Ahlus Sunna.
Ya ce ko a mafarki ya ga sun haɗu da ɗan bidi'a suna wani abu, idan ya tashi sai ya istighfar.
Malam Jafar yake cewa ko a mafarki ya ga sun haɗu da 'yan bidi'a, ya ce idan tashi sai ya istighfari.
Yanzu da su da nashi da nasu, wanne za ku ɗauka?
A to ai baka sani ba, ai su a gurin su irin su Malam Jafar, Malam Albani ba fa malamai ba ne. Saboda su a gurin suna da zafin kai. Kawai ka fahimci haka, in ka fahimci haka huta. Su suna da zafin kai a wajen su. Amma su ai shi suke nema a haɗun. Shi sa suke nema a haɗun, saboda su wannan in an zo an haɗu, kaga tun da an ce za a haɗin kai, shikenan sai a daidaita, a bar ce ma shirka ne, ɗan ɗariƙa ma bar gaya ma shi shirka ne, ɗan shi'a a bar gaya masa cewa zagin sabai da yake yi kuskure ne. Shikenan sai a haɗu kawai a ci gaba da kira akan tauhid, akan sallah da alula. To ba haka ba ne? In dai za taɓa ayoyin tauhidin nan, ai dole sai an taɓa su. To in an ce za a haɗu da su kan abin da suke kai, salatin fati ya batta, wanda yake zagin sahabbai ya bari, wanda yake karkareta hadisan salama ya bari, kun bi sunnati. In ma a yi haka, in ma kuma a bar karanta ayoyin tauhidi a koma ayoyin mu'amala. Ɗayan biyu ne haɗuwan kawai. Kuma kana ganin wanne ne za a yi ciki? Hidi na biyun ba da a yi na farkon ba, ba da a yi na farkon ba, wallahi ba da a yi na farkon ba, nan ba a taɓa yi ba, ba da a yi ba. Yawa, da haka mu riga mun sani duk wani wanda zai fito yaƙi wannan abun, za su fito iya ƙarfin su yaƙe shi, su kuma Allah zai zo ya yaƙe su, domin Allah ba zai bari a masa wasa da Ƙur'ani ba. Ƙur'ani ba abun wasa ba ne wallahi. Ba wanda zai fito ya faɗi magana babu aya babu hadisi, kawai a yi ta lalumi a zuwa cewa mu yadda, ba za mu taɓa yadda ba sai an kama daga magabata. In babu daga magabata, a bar musu kayansu. Fa huwa raddun. Na? Ba mu ɗan yi karatun ba ne fa. To. Na?
Dangane da bayanin da kai a baya, cewa mutanen nan suna so su koma kamar malaman bidi'a. Ni sai da akwai wani masallaci kaɗan nan ina karantarwa.
To. Na.
Kuma muna darasi ne a kansa, kamar kai kamar shekara 3 haka nan zuwa kamar dai huɗu da wani abu.
Allah.
Ya saka da alkhairi.
Sai aka zo aka yi salatul ga'ib ma marigayi limamin a nan Bauchi. Na ce to tunda wannan abin da aka yi sallah ce, kuma akan sallah muke darasi a nan shekara ce. To an yi wani abu na kuskure kuma dole ba za mu yi shiru ba, za mu yi magana. Ai suka mun ca.
Ai dole ai.
Bar ni ma in kawo references da na ɗauko aka ci. Wallahi.
Ai ba da barka ba.
Kuma reference ɗin da na taho da shi shine a Ahkamul Jana'iz na Albani.
Allah ya masa rahama.
Kansa da rahama. Bugun Al-Maktabul Islami na Lebanon, Beirut. Bugu na uku wanda aka buga a hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na shekara 1406, 1986 kenan. In ka duba shafi na 89 zuwa shafi na 93, za ka ga bayani ga baki ɗaya akan al'amarin da ya shafi salatul ga'ib. Kuma yake gwada cewa duk wanda ana wa mutum salatul ga'ib ne idan ana da yaƙinin ba masa sallah inda ya mutu. Na ce to su waɗancan an masa sallah, me za su ɗauke mu idan suka ga cewa suka ji cewa mun masa wata sallah a nan, ba mu yarda da musuluncin su ba ne? Suka munca wai su fa an riga an musu bayani sun gamsu a gurin kafin a yi sallah. Na ce ni ban je ba. Wani ma sai ya kafa hujja da cewa wai to ya aka yi ban je ba kuma ina so nan musu abin da aka yi. Na ce dan ban je ba baya gwada.
Ai malam, yana daga cikin alkhairin Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama. Sheikh Salih Al-Uthaymin da aka gaya masa cewa Albani bashi lafiya, bayan ya masa addu'o'i ya ce dole a masa addu'a. Ya ce saboda wani mutum ne da Allah ya turo shi, ya ce sanadiyyansa aka fara samun wayewa thaqafal islamiyya. Ya ce da shi ya fara wayar da kan mutane a bar bin masaba. Malam Uthaymin shi ya faɗa haka, ya ce a ɗan baya-bayan nan, ya ce wallahi shi ya zo ya fara haska mutane. Da mutane in dai masaba kaza ne ko kuskure ne aka yi da su tafi, kuma har yanzu haka ne ai. Yanzu wani ɗan masaban malikiya, kai yanzu ka yi saka masa wani abin da ya sa a malikiya ya ɗauka? Ba zai ɗauka ba. To Malam Albani daga cikin abin da ya sa ya yi irin wannan wallafe-wallafen, ya kawo maka da dukkan abin da ya inganta da kowace masaba, kuma ka fi zama mai yanci a lokacin da aka ce duk abin da ya tabbata za ka ɗauka. Amma abu ko ya tabbata, in masabar ka bata zo da shi ba, ba za ka ɗauka ba, baka da yanci. Da haka Malam Albani, wannan ƙadiyya ce wanda wacce yawanci fakewa ake kawai sai a koma wasu mazahib, sai a ji alalumu, kuma wani lokacin ba masabar su ba suke za suke ɗauko irin wannan abubuwa. Allah ya ramu da son zuciya. Ina ga ana wani waɗanda ba tun dama yau ranar tafsiri ne, suran kuma ayoyinta uku ne kawai za mu yi a gurguje. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Kamar da ya gabata, Suratul Asr sunanta kenan, ko Suratu Wal Asr ana kiranta. Duk da haka tana jerin gwanan surorin Alkur'ani na 103 in ka ɗauko lissafi daga sama, kuma makkiya ce. An saukar wa Annabi sallama kafin ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Tana da adadin ayoyi guda uku, kuma daga jin suran da ka fahimci saƙon da ake isarwa. Saƙo ne kai tsaye wanda yake nuna asara da taɓewa da mutum yake ciki matuƙar bai samu kansa a cikin waɗansu mutane ba. To an baka wannan formula saboda kai dabara ka samu kanka cikin mutanen da ba su cikin asaran. In har Allah ya ce kana cikin asara, to kai ka san tabbas kana cikin asara. Allah raba mu da asara. Ba a addini ba kawai, ko a kasuwanci ba ka son asara. Ballantana ce a addini ka samu ka zama asararre, to mutum ya shiga uku. Wannan sura ce da take da kima da girma sosan gaske. Idhal taqaya, Idan suka gamu, lam yaftariqa illa ala an yaqra ahaduhuma ala al-akhar aw ala al-akhar surat al-asr ila akhiriha. Yace kakan iya samun mutum biyu daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan suka gamu ba sa rabuwa bayan sun gama tattauna abin da su tattauna, har sai ɗaya ya karanto ma ɗaya suratul asr daga farkon ta zuwa ƙarshen ta. Bayan sun gama da su rabu, sai wani ya ce, "To, bari in karanta maka sura." Sai karanto mai suratul asri saboda saƙon da suran take ɗauke da shi. In dai sun gamu, sai ka samu sun yi haka. Kaga yake na maka cewa lallai tana da muhimmancin gaske. Allah subhanahu wata'ala bayan bismillahir rahmanir rahim yake cewa wal asr. Wannan wawun din na rantsuwa ne. Allah yake cewa yana rantsuwa da al asr. Huwa qasamun aqsama rabbuna ta'ala dhikruhu bid-dahri. Rantsuwa ne da Allah subhanahu wata'ala ya rantse da zamani, yake cewa al'asru huwa dahar, shine zamani. Duk da dai cewa in an ce zamani ya ƙunshi dunkulallen abu. To Abdullahi dan Abbas, Allah ya masa rahama, yake cewa al'asru ɗin nan sa'atun ne min sa'atin nahari, wani lokaci ne daga cikin lokacin wuni. Hakanan an samu daga Alhassan yake cewa al'asr huwa al'ashi, shine dai yammacin lokacin yammaci. To haka dai duk lokacin wuni ne. To amma abinda malamai suka tafi shine suke cewa inna rabbana aqsama bil asri, ubangijinmu ya rantse ne da al'asr. Wal asru ismun lid-dahr, suna ne na zamani. Wa huwa al-ashi wal layl wan nahar. In an ce zamani shine abin da ya ƙunshi yammaci da safiya da dare, shine gabaki ɗaya. Walam yakhsus mimma shamilahu hadha al-ism ma'ana duna ma'ana, bai keɓanci wani ɓangare daga cikin ababen da aka ambata ɗin nan ba ya bar wani ɓangare ba, ya game su duka. Fa kullu ma lazimahu hadha al-ism fadakhilun fima aqsama bihi jalla thana'u. Don haka duk abin da wannan rantsuwa ya yi lizimce shi, yake da alaƙa da shi, to wannan rantsuwa ya game shi. Kenan ka iya cewa tun daga sakan har minti har awa har kwana har sati har wata har shekara, duk suna cikin dahar. Da haka Allah ta'ala ya rantsuwa da su. Yana gaya maka cewa kenan Allah zai iya rantsuwa da komai, tun da ya rantse har da lokaci, da lokaci Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse. To me makasudin rantsuwan? Allah ya maka rantsuwa ne saboda ka san zai faɗi muhimmin abu. Sai ke cewa dalili shine innal insana lafi khusr, lallai ɗan adam yana cikin hasara. Ai inna ibna adama lafi halakatin wa nuqsan, lallai ɗan adam yana cikin halaka da tauyaya. Lallai mutum yana cikin halaka, yana cikin tauyaya. To kaga to tunda an ce mutum yana cikin halaka, yana cikin tauyaya, da ka yi iya dabarar ka ka ga ka fita daga cikin halakan nan da kuma tauyayan nan. Wanda Imam Mujahid da ya zo sai ke cewa to al'insan ɗin nan wanda yake cikin halakan nan, ya ce ana nufin ba wai musulmi ba ne. Shi yake cewa illa man amana, sai dai kawai wanda ya imani. Idan kai kana da imani to baka cikin wancan halakan. Amma in mutum bashi da imani to yana cikin halakakku. Allah ta'ala ya tabbatar da digadigan da zukatanmu akan imani. Abu ne wanda kuɗi baya iya saya, dabara baya sa ka zama musulmi. Kawai tawfiki ne Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce waɗanda ba sa cikin asaran nan illal ladhina amanu, sai dai wanda suka yi imani wa amilus salihat, suka yi aiki na ƙwarai. Ai illal ladhina saddaqu Allah wa wahhaduhu, sai wanda suka gaskata Allah suka kaɗe tashi, wa aqarru lahu bi ta'a, suka tabbatar masa da da'a, wa amilu as-salihat, suka yi aiki na ƙwarai, Wa addaw ma lazimahum min fara'idi, suka sauke abinda ya ɗaura musu ko ya lizimce su na farillansa. Wajtanabu ma nahahum anhu min ma'asihi, suka kuma nisanci daga cikin abin da ya lizimce su na me? Na saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ka san cewa Allah ya hana, ka nisance shi. Duk abin da ka san Allah ya yi umarni, ka lizimce shi. To shi yasa Allah sai istithna imala yace wastathna alladhina amanu min al-insan, sai Allah ya toge wanda suka yi imani daga cikin mutane, li'anna al-insana bi ma'ana al-jam', saboda an ce al-insan jam'i ne, jam'i ne, ba wai tilo ba ne, jam'i ne. To sai ya ce sai aka toge daga cikin jam'in nan, aka ce banda wasu. Na farko siffansu guda biyu, alladhina amanu wa amilus salihat. Dole sai ka yi imani, sai kuma ka yi aiki na ƙwarai. Zallan imani ba aikin ƙwarai ba zai fidda kai daga cikin hasara ba. Duk imaninka in baka yi aikin ƙwarai ba, akwai yiwuwar mutum ya tafi wutan jahannama. Sai dai kawai bisa ga rahamar Allah a iya ceto ka. To amma asali shine ka fi so ka tafi aljanna ba azaba, tun daga mutuwa har kabari har gidan aljanna, haka fi so. Kuma abin da ya kamata kenan, ya kamata kai abin nan ka nema. To Allah ya kawo siffa biyu a jere. Wannan siffa guda biyun da Allah ya haɗa su ba sa rabuwa, imani da aiki na gari. Sai kana da imani kai aiki na gari. Wanda kaga baya aiki na gari, imaninsa akwai question mark. Sai ka yi aiki na gari. Cikon na uku da na huɗu wanda Allah subhanahu wa ta'ala kawo ayin, sai ce wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shine sai suka yi wasiya bil haqqi, ay wa awsa ba'dhum ba'dan bi luzumi al amali bima anzala Allah fi kitabihi min amrihi wajtinabi ma naha anhu minhu. Sai juna sun yi wasiya wa juna da lizimtan aiki da abin da Allah ya saukar. Kada ka je ka yayi mu abin da Allah bai saukar ba. Yin aiki da abin da Allah ya saukar a cikin littafinsa ko ya yi umarni da shi, sa'an nan kuma da nisantan abin da Allah ya hana. Dolan dole ne wannan, ba zaɓi ba ne. Shi ne wata bil haqq, kamar yadda aka samu Imamu Qatada ya faɗi yake cewa ai wata wasaw bil haqqin nan, ai wal haqqu kitabullah. In an ce gaskiya shine littafin Allah. Littafin Allah shine gaskiya. Wa tawasaw bis sabr, shi kuma suka yi wasiya wa junansu bil haqqi, da gaskiya, da bin gaskiya, faɗin gaskiya da kuma bin gaskiya. Ba kawai ka faɗi gaskiya ba a baki ba, a'a, bayan ka faɗa kuma ka yi aiki da gaskiya. Sai kuma wa tawasaw bis sabr, suka yi wasiya wa junansu da haƙuri. Shine ausa ba'dhum ba'dan bis sabri ala al'amali bi ta'atillah. Suka yi wasiya junansu ta hanyar yin haƙuri a bisa yin yi ma Allah aiki. Ka yi aiki ma Allah, ka san cewa za ka samu cutarwa. Shi yasa Malam Abdulwahab a cikin Usulul Thalatha ya kawo cewa suna daga cikin abin da mutum ya zamanto ya kamata ya san su kuma ya aiki da su, shine ka yi imani da Allah, ko sai mai na biyu, sai ka samu ilimi na imani da Allah, sa'an nan ka yi aiki da ilimin da ka sani, sai ka yi kira zuwa ga ilimin da ka samu, sai kuma ka yi haƙuri akan cutar da za ka samu. Kuma babu wani, babu face sai an cutar da shi. Duk wanda ka ga ba a cutar da shi ba, bai bi wannan tafarkin ba ne, kawai yana wayo ma kansa ne, don ba mu Allah yake wayo ba. Irin su Muhammad ibn Abdul Wahab, an cutar da su ko ba cutar da su ba? Shi baya da uslubi. Irin Sheikh Usman bin Taimiyya, an cutar da su ko ba cutar da su ba? Ba su da uslubi. Irin su Malam Jafar, irin su Malam Albani, an cutar da su ko ba cutar da su ba? Su kan ma kisa aka musu. Irin su Dr. Idris Abdulaziz, an cutar da shi ko ba cutar da shi ba?
Amma malam wani da malam wani, to su wani irin cutarwa suka samu? In sun samu, to lallai suna kan wannan tafarkin. Ba cewa ake wa cutarwan sai ya zamana an kashe ka ko an ɗaure ka ba. A'a, duk dai wani cutarwa akan kira zuwa ga addinin Allah, in dai sunansa cutarwa, to dole ka same shi. Amma in kaga kawai ba ka samun cutarwa, wai kai ka gamsar da wani, sai ka gamsar da su wani, wai kai a tafi kawai bai ɗaya, wannan hikimar baka fi annabi ba. Babu halittar ta kai annabi. To ko annabi ba a bashi wannan hikimar ba. Allah bai lamunce masa hikimar cewa ya gamsar da kowa ba, ko ba haka bane? Lasta alaihim bi musaitir. Wallahi hatta annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi kwaɗayin a ce duk al'ummansa su zamanto akan tafarkin shari'a. Shi yasa Allah yake cewa da Allah ya so da mutane duk sun yi imani, ko ba haka bane? Amma bai so ba. To tunda bai so ba, kai babu hikiman da zaka zo ka ce wai kowa sai ya imani, kowa sai ya shiru. Baka da wannan hikimar, duk karatunka baka da shi. To ayi wasiya wa juna da haƙuri. Shine Imamu Qatada yake cewa ai as-sabr shine ta'atullah, shi kuma kai wa Allah da'a, kai haƙuri ta wajen yi ma Allah da'a, kada ka gajiya, kai ta sallah. Kana sallah ka tashi baka da kuɗi, daga zaran ka fara azumi ulsa ta kama ka, da zaran ka nisanci haramun cututtuka su kama ka. To haka ake so. Amma ka ganka normal ba abin da ke samun ka, to akwai question mark. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Jazakumullahu khairan. Am hasibtum, Allah ce kuna tsammanin ne an tadkhulul janna, ku shiga aljanna kawai, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, tare da cewar abin da ya samu wanda suka zo gabaninku ko bai cin muku ba, haka kuke tsammani? Allah ya ce ba zai yiwu ba. Masatumul ba'sa'u wad darra, al ba'sa'u tsanani, kunci da cutarwa ya same su, wa zulzilu, Allah ya ce an girgiza su, an jijjiga su, hatta ya ƙula rasulu ladina amanu ma'ahu mata nasrullah, har manzo annabi karan kansa da wanda suka yi imani sahabbansa kaji suna cewa yaushe nasaran Allah nan za ta zo ne, saboda an wahala, an wahala, an ji jiki. Duk fasahan annabin nan fa tun daga shekaran farko har shekara na shida ba a wuce mutum 10 zuwa 40 da ba a musuluncin. Ka duba, ba a kai 100 ba. Shekara 6 ana wa'azi amma ba a samu mutum akalla sun fi 100 da suka yi imani ba. Shi bai da hikima? Yana da hikima. Da haka Allah ya ce ya girgiza su, ya jijjiga su, har suna cewa kai yaushe ne nasarar Allah za ta zo? Ala inna nasarallahi qarib. Allah ce nan kusa nasarar za ta zo. Don haka a yi haƙuri, a ci gaba da da'awa, a ci gaba da bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada a damu da tara duniya. Duniya ta Allah ce, kuma ko ka tara da ka bar ma Allah abinsa a duniya, ba ka saka tafi da shi ba. Abin da muka faɗi daidai Allah ya sa mu tare a cikin lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana gafara. Allah ya dawo da malamin mu lafiya. Allah ta'ala ya dawo mana da waɗanda aka kama su da sunan kuɗin fansa gidajen su lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan shaykh.